Shi yasa daga cikin shurut ma da wasu ke kawowa na ba da muƙaddamanci, sun sa mutum ya zamanto yana da ilimi ko kuma ya san abubuwan da ibada ba za ta inganta ba sai da shi. An fahimta? Amma ba yana nufin cewa wanda kuma bai yi karatun ba in an bashi muƙaddamanci bai yi ba ne. A'a, wannan ana maganan sifa ta kamala, domin muridai ai ‘ya'ya ne ga ainihin ubansu wanda ke shi ne muƙaddami. Shi ɗa, wato in uban shi na da abin da zai bashi ya ci ya sha, ai ba son ya je ya roƙo a wani wuri. An fahimta ko? Sai dai in babu. Yawwa, to haƙƙi ne na muridai akan muƙaddami ya riƙa sanar da su, ya riƙa karantar da su ilimin addinin su, an yu'allimahum dinahum, ya sanar da su ilimin addinin su. Dalili, shi muƙaddami ai na'ibi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sahabbai, sai na Jibril ya zo, kamar da Sayyidina Umar ya rawaito mana wannan hadis. Sayyidina Jibril ya zo ya zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: mal islam? Annabi ya giya mishi. Mal iman? Annabi ya giya mishi. Sai ya ce: mal ihsan? Annabi ya ce: an ta'budu Allah ka annaka tara. To wannan maratib na musulunci guda uku ya tambayi manzo Allah, annabi ya ba da amsa. Sayyidina Jibril ya ba da baya ya tafi. Ya tafi kenan, annabi ya ce: ruddu ilayya rajul, kuma ya dawo min mutumin. So yake su gane, saboda ya zo a sifan mutum balarabe kyakkyawa. Su sahabbai ji suka mutum ne, amma annabi shi ya san ba mutum ba ne, mala'ika ne, amma yana son su gane. Yana gusawa, annabi ya ce: ku dawo min da shi. Suka neme shi sama da ƙasa, ba ko sawansu. Sai wallahi mutumin nan to ya mana batan dabo. Annabi ya ce ba batan dabo yayi ba, daman fa innahu Jibril, ai ba mutum ba ne, Jibrilu ne, atakum yuallimukum dinakum, ya zo ne dan ya sanar da ku addinin ku. Tun daga ran nan aka san cewa da Islam da iman da ihsan ashe su ne addini. An gane? Kuma tun daga ran nan aka san cewa da nubuwa da wilaya da khilafa ashe su ne addini, su ne mukamai na addini. Daga ran nan kuma aka san cewa da jamala da kamala, da jalala da jamala da kamala su ne addini. An gane ko? Kuma tun daga ran nan aka san cewa da shari'a da tsariƙa da haƙiƙa su ne ilimin addini. An gane? Duk wanda ya ce ba wani ilimin haƙiƙa, ƙarya ake, jahili shi ne maƙaryaci, bai san ma me addinin ba. Ai mukamai ne guda uku, hawa matattakara ne guda uku, step ne uku: Islam, iman, ihsan. Ihsan shi ne top, shi ne ƙarshen mukaman na addini, sai dai taraki a cikinsa, kamar yadda yake a wajen masu karate ko taekwondo su ce ceinture noire shi ne ƙarshe ko, sai dai a yi ta hauhawa a ciki. An gane? To tun daga ran nan annabi ya bayyana wa mutane cewa da Islam da iman da ihsan su ne addini, saboda cewa fa innahu Jibrilu atakum yu'allimakum dinakum, ya zo ne don ya karanta da ku addinin ku. Yau jahilai sai suka waye gari suke ƙoƙarin fidda martaba ta uku, ihsan, ce babu shi. Ba su kalle shi a matsayin mukami mai zaman kanshi, a sai suka yi mishi fassara na istilahi kawai, ihsan kyautatawa. Dama kyautatawa ne, amma mukami ne zaman kanshi yake. An gani? Kowanne daga cikin wannan ukun kuma hawa uku ne kowannen. Akwai islamul islam, akwai islamul iman, akwai islamul ihsan. Sannan zaka je imanul islam, sannan zaka je imanul iman, sannan zaka je imanul ihsan, sannan zaka je ihsanul islam, sannan zaka je ihsanul iman, sannan zaka je ihsanul ihsan. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan? An gane? Allah na cewa laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. An gane? Dan haka tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine marja'i da sahabbai ke komowa zuwa gare shi cikin duk lamuransu gaba ɗaya. Ya Rasulullah, me hukuncin kaza? Me Allah yake son mu yi? Me abe so? Annabi yana sanar da su. To.
Duk wanda aka ce na'ibin annabi ne, kuma ana son a same shi da wani abu, ba zai iya samun kamala irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ana son a dan same shi da wani abu dai ya zamanto ko da shi ma in ya dan ya yayyagi naman, sai ya jefa musu kashi dai su dan gurgura, ya zamo suna da dan abin da za a iya gurgura. Ma'ana, an fahimta ko? Aka ce khuz madana wa in fataka al ajal wa in lam tusibha wabilun fatal. Riki abin da ya zama kaɗan ɗin da ka samu, ka riƙe shi. Wa in fataka al ajal, in babban mai girman ya kubce maka, riƙi ɗan kaɗan, domin Allah maɗaukin sarki shi ma cewa fa in lam yusibha wabilun fatal. Idan ka shibka iri a cikin gonanka, ai kana buƙatar ruwa ko? To in baka samu mamako, samu yayyafi mana, yayyafi maka wadatu da shi.